Salamu alaikum jama'a, yau a darasin mu ne da mu yi bayani akan yadda ake haɗa contact a page ka na HTML. Misali kamar haka. Misali, yanzu muna so mu haɗa wannan a page mu na HTML. Yanzu mun tashi, za mu shiga text editor namu, sai mu buɗe new file, sai mu rubuta abin da nan muna da Hausa tutorial a nan, da mu bashi header 1. Wannan da mu bashi yadda za ka haɗa contact a page ka na HTML, da mu bashi header 3, header 4. Wannan da mu bashi header 5. Wannan muna da input type text, wannan ma input type text, wannan ma input type text. Wannan kuma muna da text area, nan muna da button. Yanzu mun tashi, shine da mu samar Hausa tutorial a nan, mu bashi header 1, sai mu rubuta h1, sai mu sa Hausa tutorial, sai mu bashi header, sai mu closing nasa, sai mu sa header 1 ɗin mu. Sai na biyun nan, yadda za ka haɗa pejin ka na contact, yadda za ka haɗa contact a HTML page, sai mu bashi header nan, mun bashi 1, da mu bashi header 4. Wannan idan mu bashi header 4, sai mu sauko ƙasa, sai shi ma mu buɗe mana nasa, mu samar header 4, sai mu rubuta sa yadda za ka haɗa contact a HTML page. Sai mu closing na header 4 ɗinmu da muka buɗe, yan backslash, ya mu sa h4, ya mu closing. Wannan da mu bashi header 5, mai mu sako ƙasa, ya mu bashi header 5 ɗinsa, ya mu sa h5, ya mu closing, ya mu rubuta sa address, ya mu sa sunan Pantami, Gombe, Gombe, Gombe State. Ya mu closing nashi a nan gudun, ya mu closing na header 5 ɗin da muka buɗe. Ya mu je mu yi running ɗinsa, mu tabbatar da yayi ne ko bai ba. Yanzu mun tashi, da mu yi saving nasa, mu zo file, ya mu zo save as, sai mu tura shi inda muke buƙatan ya je mana. Yanzu misali, bari mu sama mar folder da mu sa shi. Misali, yanzu da mu sa shi a nan, sai mu mar suna. Yanzu misali mu ba shi contact.html, sai mu yi saving nasa, sai mu zo na run, sai mu zo mu yi running nasa to Google Chrome, sai mu ga abin da zai bamu, mu tabbatar da yayi ne ko bai yi ba. Yawwa, yana loading, bari mu gani. Gashi na fitar man da shi. Sai mu koma text editor namu, sai mu rubuta na wannan shi kuma, sai mu sauko ƙasa, sai mu samar input type is equals to, sai mu sa abin da muke buƙata. Muna buƙatan a sa mana suna ne a ciki, sai mu samar text. A cikinsa kuma ya fitar mana da suna na subject, sai mu samar placeholder is equals to, sai mu sa abin da yake cikin. Ya sa mana subject ne, subject. Sai mu closing ɗinsa, sai mu yi copying sa, mu gyara wancan ɗin kawai, ba mun tsaya sakewa ba saboda lokaci.
Yawwa, sai nan mu zo mu samar email, email ne a nan. Sai mu zo subject na shi mu goge sa, full name. Sai mu zo mu sako, mu ɗauko text area mu sa, sai mu sako ƙasa, sai mu samar text area, sai mu sake yin closing nashi. Shi ba a samar input type text area, shi tag ne mai zaman kansa da a samar kurin text area direct. Ya musa text area. To a cikinsa an fitar mana da suna, gashi na enter your comment. Yanzu mun tashi, bara mu zo nan gurin mu samar placeholder ba, a cikin nan da mu rubuta, sai mu samar enter your comment. Sai mu sako ƙasa, sai mu rubuta na button, na wannan button ɗin, sai mu samar input type, shi ma ka gani, shi kuma input type is equals to double quote ɗin nan, sai mu samar abin da muke buƙata. Yanzu muka samar button zai yi, idan muka samar submit dai yi, idan muka samar rest shi ma dai. Yanzu shine muke wannan zai fitar mana da button kenan. Sai mu samar value, shi ba za mu samar placeholder ba, shi value ake amfani da shi a rubutun da ya zo a kansa. Sai mu sa value is equals to, sai mu sa abin da muke buƙata. Ya sa mun sa, an sa send a nan, sai mu sa send. Sai mu zo nan mu yi closing, sai mu yi saving ɗinsa. Nan akwai breaking line tsakanin wannan da wannan. Bari mu yi saving ku ga yadda zai koma. Sai mu je mu yi running, mu je mu yi refreshing nasa. Na ga fitar mana da shi a layi. Yanzu mun tashi da mu koma nan, sai mu samar wannan, mu yi breaking line. In tsakanin wannan da wannan akwai BR, breaking line kenan. Nan ma haka, nan ma haka, nan ma haka, shikenan. Sai mu yi saving nasa, mu click akan button na saving, sai mu zo nan mu yi refreshing nasa. Kaga ya koma exactly yadda ake buƙata. Ka gansa very well ya fito. Haka ake haɗa contact a pejin ka na HTML. Za ku iya tuntuɓar mu kuma ta website namu ko kuma ta page mu na HTML, page mu na Facebook da kuma Twitter ko group namu na WhatsApp. Haka ake haɗawa. In kuma duk mai neman ƙarin bayani zai tuntuɓe mu ta wannan hanya. Muna shikenan, sai an jima. Mun gode. Za ku iya zuwa kuma ku duba page mu na channel namu na YouTube. Muna da shi, ga sunan bila adadin, ya ka zaɓi wanda ga dama. Mun gode, yauwa, sai an jima.